Bismillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. A yau 9 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan 9 shekara ta 2025. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Ƙaya. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko take cewa bayan sallama, ya halatta miji ya bar matarsa fiye da wata 4 ya yi tafiya zuwa wata ƙasa neman kuɗi? Ta ce yakan ɗauki watanni 9 bai zo ba, idan an yi magana sai ya ce wai ba komai. So shi ne take neman malam ya bada shawara, ta ce ita ta san halin da take shiga.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, barkamu da sake kasancewa a wannan zama namu karo na 45 a cikin wannan shiri na musamman da yake zuwa muku duk sati sau ɗaya a ranakun Talata da daddare don amsa tambayoyi da suka shafi mu'amaloli na ma'aurata da kuma zamantakewa da sauran al'amura na addini da ba wa ma'aurata shawarwari. Abin da yake a shari'a, kamar yadda riwaya ta tabbata, abin da aka fi so miji kar ya bar matarsa sama da wata 4 ya tafi ya batta ko ina ma za shi, kai ya wuce wata 4, ko jihadi ne ma. Magabatanmu na ƙwarai ya tabbata a idan sun yi tafiya sukan bar iyalansu, to ba sa wuce wannan wata 4 ɗin, kamar yadda Sayyidina Umar ibn Khattab yake tambayan diyarsa Nana Hafsa, mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani lokaci ne mace take iya haƙuri ta jure ba miji a tattare da ita? Ta ce kada ya wuce wata 4. Don haka ko yaƙi aka je, kamar yadda malamai suka faɗa, to akan dawo da mayaƙa wata 4 dai sai a dawo da mutum gida. To ballantana neman kuɗi. Duk wanda yake fita sana'a ko karatu ko neman kuɗi ya sani hakkin matarsa ne a kansa duk inda aka yi wata 4 ya dawo gida don ya biya wa matarsa hakki da kuma 'ya'yansa. To amma matar za ta iya sarayar da hakkin, tunda hakkinta ne. Abinda aka ce hakkinka, in ka ce kai ba damuwa. Kamar yanzu mutumin da ya auri mace yana karatu, ya ce mata yana karatu baya zuwa hutu sai shekara, wataƙila a Ingila yake karatu, Amerika, a Saudiya, kaga ta yadda ita ta saryar da hakkin, to nan mijin ba abin tuhuma ba ne. Ko kuma wataƙila jami'in tsaro ne, za su tafi wani kwas, za su shekara 1, shekara 2, ya ce mata gaskiya in an yi auren nan ba zai dawo ba sai lokaci kaza. Hakkinta ne, ta yadda ta saryar, ta yadda, to shikenan babu damuwa. Kenan ya kamata namiji ya nemi yarjewar matarsa kafin ya wuce waɗannan watanni 4 ɗin, ya zama ita ta aminta ta yadda. Amma idan da hali da iko da dama, to lalle a zo mata a wannan wata 4 ɗin, ko karatu ne ko kasuwanci ne ko me. Sai dai in matar ta lura da mashakka, wataƙila akwai tsanani a ce duk wata 4 zai zo mata, ta ce a ta haƙura a shekara ya zo sau 2 ko ya zo sau 1 a shekara, wannan ta kyauta, Allah ya mata albarka, Allah saka mata da alkhairi. Da haka yar uwa, mijinki da yake fita neman kuɗi, ki je ku zauna da shi ku fahimci juna. Inda yake zuwa, tunda yana zuwa nema muku ne, Tunda kika yadda kika je kika auri miji mai yawo, tsuntsu, kullum yana sama, to sai ki haƙuri. Duk matar da ta je ta auro miji wanda yake ba mai zama ba, to sai ta yi haƙuri. Ku daidaita da juna. Wataƙila an ce masa duk wata 4 ya zo, jarinsa bai kai haka ba. Za ga akwai mashakka, akwai tsananta a ciki. Ku daidaita da shi a duk shekara ya rinka zuwa miki. In ba za ki je ba, in ba zai miki ba, in ba zai zo ba, to ya sa ki je ki same shi. To amma magana ta gaskiya, injiniya, akwai zalunci da ake akan wannan al'amari. Yanzu ka san cewa maza sukan tafi su bar matansu, wallahi mutum sai shekara 5 bai dawo ba. Akwai mai shekara 7, akwai mai shekara 10. An ajiye yarinya baiwar Allah tana zaune, kuma da wadatan da rufin asiri, saboda tsabar gajeren tunani ko rashin tausayi ko rashin jin kai. Wasu kuma matan banza suke bi a inda suke. Dan namijin da ya aure ya bar matarsa cikin wahala da yunwa da talauci, ko kuma ma da wadatan abinci da ci da sha, amma ba ta da miji a shimfiɗa, wallahi sai Allah ya kama shi. Musamman waɗanda suke zuwa suna neman matan banza. Mutum ya bar matarsa ta sunna ya tafi yana neman matan banza, yana alaƙa da su. In matarsa ta masa magana ya kashe waya. Akwai wanda ya kashe wayarsa aka yi watanni ba a gan shi ba wallahi. Wani kuma cewa ba da hali, ba zan zo ba, in za ki zauna ki zauna, in ba za ki zauna ba ki bar gidan. Haka matan suke ta haƙuri. Sannan kuma ya kamata maza su gane fa, in wancan matar ta iya haƙuri ta jure a halittarta da ɗabi'arta, yanzu irin wannan matar ta ce Allah kaɗai ya san halin da take ciki. Kaga mace dai da take da jin kunya da nauyi ta faɗi wannan, kaga ai tana cikin matsala. Da haka muna fatan wannan miji ya dawo ga matarsa, ki je ku sulhunta, ko dai ya zo ko ki kuma ki rinka zuwa. Wallahu ta'ala alam. Amma wata hudun nan shine hakkinki, shine kuma shari'a ta ce a yi, sai dai ku yi sulhu ku daidaita tsakaninku. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana ƙoƙarin tashi sallah asuba kuma tana ƙoƙarin tashin mijinta. To amma matsalar idan yana aiki akan laptop ɗin shi ba zai yi sallan nan ba, sai dole ya gama aikin da yake sannan ya tashi ya sallah asuba. Sannan ta ce tana tashin shi wata ran nafila ko wani abu, sai ya ce gaskiya ta takura masa, ita tana da wai tsananin addini. So shine kuma ita abin yana damunta. Shine take tambaya wai shin hakan ne in ta tashe shi ya nafila tsananin addinin ne, kuma dai take nema malam ya bata shawara.
To na farko dai umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi, har addu'a ma ya ce mijin da ya tashi iyalinsa sallah Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, ko matar da ita ma ta tashi mijinta. Mutum ya gode wa Allah idan Allah ya baka macen da za ta tunatar da kai akan addini. Wannan mijin naki ya kamata ya zuba ruwa a ƙasa ya sha, ya gode wa Allah, Allah ya bashi matar da za ta tashe shi ya sallah. In Allah ya raba ka, in Allah ya haɗa ka da 'yar duniya wacce take ba addini a kanta a gabanta, yaushe ma za ta saurari kai sallah? Ita ma ba lalle ta yi sallan ba. To na farko ba laifi kika yi ba dan kin tashe shi ya sallah, kuma Allah ya miki albarka, Allah saka miki da alkhairi, kuma kada ki daina. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Allah ya umarci manzo Allah ya ce ka umarci iyalinka da yin sallah kuma ai haƙuri a jure. Shi ya kamata fa ya rinka umartanki, amma yau an waye gari ke kike masa aikinsa. Wani abu ne mai kyau. Abu na biyu, ƙin yin sallah da yake saboda yana kan kwamfuta, wannan taɓewa ne kuma asara ce ba ƙarama ba. Lalle duk yanda zaki ki faɗakar da shi ya sani hawa laptop kwamfutansa ko kuma wayarsa yana danne-danne ya ƙi ya sallah, wallahi ba ƙaramin haɗari ne a gare shi ba. Haɗari ne babba mutum musulmi ya ƙi ya yi sallah yana kallon kwamfuta ko yana kallon waya ko yana wata hidima. Mijinki yana cikin haɗari ƙwarai da gaske. Fatanmu Allah ya sa ya gane, Allah ya sa ya gyara. Dangane da tashinsa sallah ya nafila, na'am, ba za a umarce shi dole ya nafila ba tunda ba dole ba ne a kansa. Idan ya ce baya so ba zai yi ba, ki ƙyale shi. Eh, kawai da kin kwaɗaitar da shi aikin alkhairi, amma in ya ce baya so Sai ki rabu da shi, ki ƙyale shi. In ya ce miki mai tsananin addini, ki ce ka gode wa Allah da Allah ya baka mace iri na. Amma ta farilla ki gaya masa, ko da bai zai yi ba, ki sanar da shi kin fita haƙƙi. A ci gaba da yi masa addu'a da shi da ke da 'ya'yansa, Allah ya ganar da shi. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da juna biyu, shine take cewa idan Allah za ta iya sa wa sunan ɗan Muhammad Usaimin idan Allah ya sauke
Za ta iya sa masa. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin babban malami ne cikin malamanmu na Saudiya da Allah ya mai rasuwa. Sheikh Usaimin, Allah ya masa rahama, za ta iya sawa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma shawara take nema, an mata aure a gidansu, amma ta ce ba don tana son shi ta aure shi ba, iyayenta ne suka ƙarfafa mata gwiwa ta aure shi. Kuma ta ce mijin yana son ta sosai, tana ƙoƙarin cika haƙƙinsa, amma a zuciyarta tana jin nauyi, ba ta samun nutsuwa, ba ta jin soyayyar shi. So shine take tambaya me tanadin da musulunci yayi akan irinsu, za ta yi kul'i ne ko kuma ya halatta ta yi, ko kuma ya kawai za ta yi haƙuri ne ta ci gaba da zama da mijin a cikin wannan hali?
To, na farko dai kin cancanci yabo da addu'a. A yaba miki kin yi biyayya wa iyayenki. Yar kirki ita ce mai biyayya wa iyaye da bin shawaran iyaye. Muna fatan naki 'ya'yan ke masu biki. Alal aƙalli ko da ba kya jin daɗin auren da kin faranta wa iyayenki, kin yi abin ƙoƙari. Abu na biyu, soyayya Allah ke sa ta a cikin zukatan ma'aurata. To ki yau Allah ya jarabe ki, Allah bai sa miki ƙaunar abokin zamanki ba. Yana son ki, yana miki duk hidima, amma ke kuma har yau baki ji kina ƙaunarsa kina son sa ba. Kina da zaɓi guda biyu. Na farko, ko in ce zaɓi uku, ko dai ki ta addu'a Allah ya sa miki ƙaunarsa da biyayya gare shi a cikin zuciyarki don ki iya sakin jiki ki masa hidima ta matar aure. Don abin da ke faruwa, duk matar da ba ta son mijinta, to ba fa lalle mijin nan ya samu biyan buƙatarsa a kanta yadda yake so ba. Duk matar da ba ta son mijinta, ba lalle kuma ta yi masa biyayya yanda ake so mace ta bi mijinta ba, saboda babu soyayyan nan. Wataƙila ma rashin son sa ɗin zai iya ja mata asarar ladan zaman gidan auren ma, saboda ba lalle ta bi shi ba, ba lalle ta mai biyayya ba. To, ki ta addu'a Allah ya sa miki son sa. Wannan zaɓi farko, ki jira zuwa wani lokaci. Abu na biyu, ko ki haƙuri kawai, ko da ba kya son sa ki haƙuri, tunda yanzu ai kina zaune da shi. Ke yanzu maganar jin daɗin aure ke baki same shi ba kenan, ke baki samu wanda kike so ku yi zaman aure ba. Ki haƙuri, ki bar wa Allah, ki jira mai Allah zai iya miki akan wannan. Na tabbatar akwai sakayya mai kyau da Ubangiji zai miki. Hadisi ya zo, man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu mimma huwa khairun minhu. Duk wanda ya bar abu dan Allah, to Allah zai canja masa da abin da yafi wannan abin da alheri. Wataƙila Allah ya miki wani canji ta yadda ba kya tsammani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Abu na uku, kina da zaɓi, kina da dama ki hul'i. Menene hul'i? Lokacin da mace take zaune da namiji ta ga ba ta son sa, ba za ta iya yi mai biyayya ba, ba ta jin daɗin zama da shi, shari'a ta buɗe ƙofa ta hul'i. Insha Allah wata rana idan mun samu dama za mu yi magana akan hul'i da rabe-rabensu da yadda yake, saboda ana yawan samun saɓani da damuwa a cikinsa. Menene hul'i? Shine mace ta fanshi kanta a wajen mijinta ta hanyar bashi sadakinta. Sadaki, ta ɗauki sadakinta bashi ta mayar masa, ce gashi wannan, ka yi haƙuri ka sauwaƙe mini. In ya karɓa, in ya yadda ya karɓa, ko bai sake ta ba, shikenan aure ya mutu ya lalace.
Akwai sabanin malamai, wasu sun ce har abada ba za a dawo ba, amma wasu malaman sun ce idan an yi alkhul bi niyyatir raja'a, an yi khul'in da niyyar a dawo, to ana iya dawowa. Wannan wani babi ne da in mun samu dama wata rana za mu yi karatu akan shi khul'in da sabanin malamai da rabe-rabe da malamai suka tattauna akai. Don haka in kin ga dama za ki iya khul'i, ki ba shi haƙuri, ki ce na maka biyayya zuwa lokaci kaza, amma gaskiya ka yi mun haƙuri ga kaza. Akwai saɓanin malamai iya sadaki za ta bayar ko kwa dai za a duba wahalar da ya a cikin aure da wasu maganganu ne masu faɗi, amma dai abin da yake kai tsaye dai ta ba da sadaki. To kina da wannan zaɓi guda uku, sai ki zaɓi ɗaya. Muna miki fatan Allah ya zaɓa miki alheri. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan suke cewa yarinya ce wai tun tana shekara 9 sai wani maƙocinsu ya mata fyaɗe. So daga baya bayan shekaru sai ta samu miji ta yi aure. To amma ba a faɗa masa ba, sun ce yana da hali. Yanzu shekarar ta yarinya 24. Shine wai suke tambaya wai ya kamata a faɗa wa mijin dan Allah ko kuma bai kamata ba, suna jiran amsa.
Tab, ko da wasa, kar su gaya masa. Duk matar da ta yi wani ta'adi ko ta yi wani ɓarna, Allah ya rufa mata asiri ba a sani ba, to ta zauna cikin sutura Ubangiji, kar ki yadda ki faɗa. Da kin bi maza, da kin yi wasanni, da kin je kin kwana a ɗakin maza, da kin yi kaza, an miki faɗi. Yanzu musamman wani abun tausayi kuwa, yarinya bata ma sani ba, ki je ki gaya masa.
Yarinya ce bata ma sani ba tun tana shekara 9.
Kar ki yadda ki faɗa. Ya isa wannan tambayar ma ka ku sake yinta, ya isa. Yawwa, kar ki yadda ki faɗa, ki shiru abinki, Allah ya rufa miki asiri, ki sha kuruminki. Babu komai, baki da komai. La yuhibbullahu al-jahr bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya so a bayyana mummunan abu. Tunda Allah ya barki cikin suturarki, to kar ki tona kanki sutura. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta samu ciki, so sai mijinta ya ce mata wai bai shirya haihuwa ba.
Eh?
Eh, bayan an yi auren. Sai ya siyo mata magani wai ta zubar da ciki. Sai ta ƙi sha. Sai ya daina kula ta, ɓacin ran yau daban na gobe daban. Ya daina cin abincinta. Ita kuma ta ga abin ya dame ta. Sai ta je ta sha wannan maganin ta zubar da ciki har da zuwa wankin ciki. Ta ce kuma kafin su yi auren ba a yarjejeniya cewa ita ba za ta haihu ba. Sai daga ƙarshe kuma. To shine take tambaya wai tana da laifi?
Ka Allah sauƙi. Abu na farko dai, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Hadisi ne ingantacce, ba a yin da'a ga wani wajen saba wa Allah. Wannan umarni da miji ya baki, kin ɗauki ciki, Allah ya baku arziki da rabo, ya ce bai shirya haihuwa ba. Daman ai ba wanda ya ce a shari'a sai ya ka shirya haihuwa za ka haifa. Haihuwa ai Allah ne yake kawo ta. Umarni ne na saɓon Allah, umarni ne na kuskure. Bai kamata ki masa da'a ba. Da haka kin yi kuskure da kika masa da'a, kika je kika zubar da cikin. Da bai shirya haihuwa ba, da sai ya je fiɗiye kansa, ya je asibiti a fiɗiye shi. Duk matar da mijinta ya dame ta baya son haihuwa, ya je a fiɗiye shi. Ba ana fiɗiye ɗan taure ba, sai ya je a fiɗiye shi. In ta ga dama ta zauna da shi hakan, ta ga dama ta ƙara gaba. Abu na biyu, ba inda a shari'a aka ce wai mutum ya ce wai bai shirya haihuwa ba. Allah ne yake baka. Allah ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum. Shirin a hannun Allah yake, mu ne muke azurta ku da su. A wata ayar nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu muke azurta su ‘ya'yan da ku. To me magana miji ya ce bai shirya haihuwa ba? Abincin ɗanka Allah ne yake baka bashi, kai kawai ɗan saƙo ne. Da haka ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Kuma injiniya, magana ta gaskiya, wannan abin yana yawaita da yawa yanzu daga cikin maza suna sa mata suna zubar da ciki. Haramun ne zubar da ciki, haramun ne zubar da ciki.
Haram ne a zubar da ciki. Duk wanda baya son haihuwa ya haƙura da auren mana, ba shikenan ba. Wanda baya son haihuwa ya je nemi yarinya bakarariya ko bazawara bakarariya wanda ba ta haihuwa, ka je ka wannan, ka je ka aure ta. Saboda haka ku daina yau mazajen ku da'a, an samu ciki ku je ku yi ta shekar da shi, Allah zai kama ku wallahi. Kuma irin wannan tunani tunani ne na ƙarancin addini da ƙarancin bibiyar malamai da sanin ya kamata. Yanzu watakila shi kansa babansa da ya haife shi ai bai shirya haihuwar ba, kuma watakila shi wajen na bakwai ne ko na takwas a gidansu. Da ana shekar da cikin ai kai da baka zo duniya ba. Allah ya hana a yi kisan kai. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Kar ku kashe 'ya'yanku don jin tsoron talauci, jin tsoron talauci. Ka duba yadda Qur'ani ce jin tsoron talauci. A wata ayar wala taqtulu auladakum min imlaq. Kada ku kashe 'ya'yanku saboda talauci, saboda yanzu baka da kuɗin biyan makaranta, saboda baka da kuɗin rago, saboda baka da kuɗin kaza, baka da kuɗin asibiti. Kar ka kashe ɗanka dan kisan kai ne. Allah ya hura masa rai, ka zo ka sa aje a zubar da shi. Wannan kuskure ne, ki je ki ta istighfari ki tuba, kuma lallai ki sanar da iyayenki. Wani idan baya son haihuwa to mu daidaita, ki haƙura, tunda ke kina son haihuwa. Duk matar da take son ta haihu kuma ta haɗu da miji da baya son haihuwa, to tana da dama ta canja auren nan. Kina da dama dan ribar ki 'ya'yan da kika haifa a gidansa. Kuma wani renin hankali da wasu mazajen suke yi, sai ya hana wata matar haihuwa, wata kuma ya batta. Mana ke ce ba a son haihuwarki, ana nan ya hana ki haihuwa, ya toshe ki ko ya ɗaure mahaifar, sai je aure wata amarya kuma, ita kuma ta zo ta miƙe ƙafa ta ta zuba. Wannan zalunci ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Ku daina zubar da ciki, ku daina zubar da ciki maza, ku daina sa matan ku suna zubar da ciki mata, ku daina zuwa kuna zubar da ciki. Masu kemis kemis da likitoci, ku daina zubar da ciki, ku daina kashe 'ya'yan musulmi, ku daina yi, ba da kyau. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da wanda take so da aure, sun haɗu ne a inda ta je bautar ƙasa. Sun fahimci juna sosai, to amma babanta ya ce ba za ta aure shi ba, ya ce dalili na farko yana da mata, dalili na biyu kuma wai bai san shi ba. Sai ta ce ai ana bincike. Shine take tambaya wai haramun ne a auri mai mata ne? Kuma ta ce tana son shi, so shine dai take tambaya yanzu me shawara.
To, uzuri guda ɗaya babanki yana da shi za a iya sauraron sa. Uzuri na biyu kenan cewa bai san shi ba. Bai kamata ki ɗauko wa babanki mutumin da bai san shi ba kuma bai yi bincike a kansa ba. Amma kin yi hankali da kika ce a yi bincike, kuma daman ba sharaɗi ba ne dole sai wanda babanki ya sani ne zai aure ki ba, ba sharaɗi ba ne. Yau ba sharaɗi ba ne. Da kenan duk uban da ‘yarsa ta ɗauko masa wanda bai sani ba to sai ya bincike, ya yi ƙoƙari ya san shi, zai iya kiransa ya tambaye shi, zai iya sa a bincika masa. To amma ki dage cewa sai kin aure shi a wannan yanayi babanki bai san shi ba, to a yi ƙoƙari a sa uban ya san shi ɗin. Ta ya zai san shi? Ta hanyar bincike. Magana cewa yana da mata, babu wani dalili a shari'a da ya ce wai dan mutum yana da mata ba za a aure shi ba. Ya halatta, ya halatta, ya halatta ki auri mai mata. Wani lokacin ma auren mai matan shine ya fi miki da ki auri mara matan. Ya danganta ga irin ɗabi'ar mutumin da yanayinsa. Don haka idan babanki hana ki auren mai mata, to babanki bai da hujja, sai dai ra'ayi. Ya ce ra'ayinsa ne ‘yarsa ba za ta auri mai mata ba. To wannan kuma kaga ba za a hana shi ba. Ra'ayi ne. Ka gane ra'ayi? Ba addini ba ne. Son zuciyarsa ne. To kuma kayansa ne, ‘yarsa ce, zai iya cewa ga ka'idarsa.
Amma ba magana addini ba ne, babanki ya ginu akan ra'ayi ne kawai cewa ba za ki auri mai mata ba. Amma in dai addini ne, to ya halatta miki. Sai a sa a yi masa bayani, baba, auren mai mata bai saba addini ba. Kin ka da na auri mai mata ra'ayinka ne, fahimtanka ne. Wataƙila an yi masa wani abu ne wanda bai ji daɗi ba, a yi mai uzuri shi ma. Wataƙila an yi masa wani abu na rashin kyautawa, ya yi alkawari yarsa ba za ta auri mai mata ba. Amma kar ki manta, yar uwata, idan ma babanki ya hana ki ki auri mai mata, to kuma babanki bai isa ya hana mijinki ya ƙara miki kishiya ba. Ya kamata tsohonki ya san da wannan, dattijanki ya san da wannan. Duk uban da ya hana yarsa ta auri mai mata, wannan ra'ayinsa ne. To amma kuma fa bai isa ya hana bayan an aure ta kuma a mata kishiya ba. Duk duniya ba wani wanda zai goyi bayan shi. Sai dai ma ya ji labari. Amma shawara ta, ki je ku daidaita da tsohonki, ki ce masa ke kina son mai matan, ya miki addu'a da fatan alkhairi. Kar ki bari a yi auren nan cikin bacin ran ubanki. Sannan a ƙoƙari a sanar da shi ya gane wannan mutumin har ya baki mijin da yake so. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan suke cewa an mata aure, wai har da kwanan watan suka faɗa, 28 ga watan 6, wata 2 dai da kwanaki. Sai aka je awo a asibiti, sai aka mata, ina ga scanning aka mata, an mata, an ɗauki hoton cikin kenan, sai aka ga tana da ciki wata 3 har da kwana 6. To wai hankalin shi bai kwanta ba, shi dai mijin gaskiya.
Yo, ina zai kwanta ko?
To shine suke tambaya, ya halatta wai su zubar da cikin?
To, abubuwa ne kamar haka. Na farko dai, mata ku ji tsoron Allah, kuma iyaye ku ji tsoron Allah. Mata ku ji tsoron Allah, ku daina zuwa kuna yin aure da cikin wasu. Iyaye ku ji tsoron Allah, ku daina zuwa kuna aurar da 'ya'yanku ba ku tabbatar da sun yi al'ada kafin ku kai su gidan miji ba. Yanzu a da iyaye da kakanni da aka saba, sai an tambayi yarinya kafin a kai ta gidan mijinta ta yi al'ada. Wani ma sai ta yi al'ada a gidansu an tabbatar, sai a kai ta gidan miji. To yau duk iyaye sun kiɗime, sun ruɗe, ba sa ma irin wannan binciken. Abu na biyu shine, ai auren naku ne ma bai yi ba gaba ɗaya yi, ballantana ku zubar da cikin. Me yasa? Saboda ba aure da ciki, ba a ɗaura aure da cikin wani. Ko naka ne ka je kai daduranta, ka sadu da ita ba tare da hanya ta shari'a ba, dole sai ta yi istibra'i, ko dole sai ta haifi ɗan nan a yi. Don haka auren ne ma bai yi ba, ai rabuwa ne kawai, kuma a rabe kuke ma dama, babu aure da ciki. Don haka sai ki jira ki haifi cikin nan, sai a miƙa mai shi. In kin haifu lafiya, sai ku dawo ku ci gaba da sabon aure. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambayar daga Federal Road Safety ne, ma'ana hukumar kula da kiyaye haɗarurruka. Suke cewa tambayoyi biyu ne. Tambaya ta farko suke cewa bijirewa dokoki da ƙa'idojin hanya shine babban dalilin da ke kawo haɗari akan hanyoyin Najeriya, wanda hakan kan jawo mace-mace, jikkata da kuma lalata dukiya. Wane jan hankali malam zai yi ga jama'a domin magance yawaita waɗannan haɗarurruka akan hanyoyinmu?
To, hakikanin gaskiya, wannan hukuma ta Road Safety, abin da suka faɗa haka ne, babu wani ja a kai. Bijirewa dokoki na tuƙi da dokoki na gwamnati da aka shimfiɗa akan tafiye-tafiye a hanyoyi ƙanana da manya, babban sababi ne da yake kawo haɗurruka da asarar rayuka da dukiyoyi masu yawa. Wannan gaskiya ne. To, sai mu dawo a shari'ar musulunci.
Ko mu haɗa da tambaya ta gaba?
A'a.
A yi ta daki daki?
Eh na. Sai mu zo a shari'ar musulunci.
Duk inda mutum musulmi yake, idan shugabansa ya bashi doka, dole ne ya bi dokan nan, sai dai idan ya umarce shi ne ko ya bashi doka akan sabon Allah. Kenan a nan abin da nake so in ce da musulmi, duk wata doka da ma'aikata ko soja ko ɗan sanda ko Road safety ko ma waye, doka ta zaman ƙasa da aka yadda doka ce aka kafa ta, to ko da bata fito a cikin Alƙur'ani ba, bata fito a cikin hadisi ba, to dimnan Allah ya yi umarni da abi shugabanni, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Shugabanninku. Bijirewa doka ta tuƙi kuma ya sabbaba mutuwar mutane laifi ne guda biyu. Na farko, an kafa maka dokar da ba sabon Allah ba ne, ka ƙi ka bi, kuma Allah ya ce ka bi dokar. Abu na biyu, ka je ka yi asarar ran wani ko ka sabbaba asarar rayukan wani. Don haka muna kira ga 'yan ƙasa mu yi ƙoƙari mu zama muna bin doka da oda a tuƙe-tuƙenmu da ainihin wato mu'amalolinmu da hanyoyi. Yanzu muna magana ne akan mu'amalar hanya. Wallahi gaskiya ne malam, za ka ga mutane ba su fiye bin doka ba. Yanzu ina da misalai da yawa da zan yi supporting wannan abin da 'yan wannan suke faɗa. Yanzu duk wanda yake tafiyar dare a ƙasar nan yana cikin haɗari. Na farko dai akwai haɗarin ita kanta hanya, wadda kuma wannan laifin gwamnati ne ita ma, Allah ya ba su ikon gyarawa. Na biyu kuma, duk mutumin da yake tafiya da daddare a ƙasar nan yana cikin haɗari, ta yadda yanzu mutane sun saba wa doka ta tuƙi. Fitilun motarsu ba shine fitila ba. Zuwa ake a constructing wasu fitilu daban masu bala'in haske, masu dogon zango, masu ɗauke ido. Kuma na sani cewa a doka ta Road safety haramun ne saka waɗannan fitilu. Mutum yana tuƙi da shi saboda yana ɗauke idon abokin mu'amalarsa a wajen tuƙi. Malam, mutum zai zo ya sako fitila a ƙasa, fitila a sama. Idan ka taho ba za ka ga gabanka ba. Za ka iya zuwa ka tinkare shi ka kuyi karo. Kaga wannan bijirar doka ce. Musamman 'yan tirela. Waɗannan kam suna buƙatar karatu na musamman, masu tirela. Irin wuta ce da suke sanyawa wanda suke ɗauke idon ƙananan motoci. Mutum bai farga ba sai dai ya ji shi ya shiga cikin tirela kawai, ko ya ji ya faɗa rami. Ka kauce, ka je ka faɗa rami, ka mutu, ka kashe kanka, ka kashe wasu. To kaga wannan saɓawa doka ne. Kuma na sani bature a mota da ya yi ta sai ya yi full da dim. Me full da dim? Idan ba kowa a gabanka sai ka yi full, ka buɗe hasken mota gaba ɗaya. Idan wani ya zo za ku yi kiliya da shi, sai ka yi dim, sai ka rage, saboda ka ba shi dama shi ma ya ga gabansa. Amma yau da yawa duk wanda yake tuƙi da mota a nan, ko ƙaramar mota ko babban mota, wallahi yana cikin haɗari. Amma wannan abun a je a tambayi masana kuma a tambayi masu tafiyar dare. Da haka sai dai ka nemi sulhu. Akwai wanda fa in ya taho fa wallahi sai dai ka tsaya, sai ya wuce. Wannan saɓawa doka ne. Da overtaking da mutane suke yi, da kuma ma shi kansa ma jami'in tsaron ma in ya zo ba a tsayawa ma. Daga cikin ƙasashen da aka rena jami'an tsaro a hanya akwai Najeriya. Ɗan Najeriya zai gama duk shakiyancin da zai yi na rashin mutunta doka a hanya, amma yana tsallakawa yana shiga Nijar, jami'in tsaron hanyar yana zaune ma a rumfarsa ta kara, ya ɗora ƙafarsa ɗaya bayan ɗaya haka. Wallahi haka za ka sauka, kowaye kai, ka sauka ka taka ka je ka same shi ka kai mai takardu ya duba, ya zo ya duba motarka. Amma banda a Najeriya. Igiya kawai suke shimfiɗawa, igiya. Ba kai suka tsallaka ba sai ka kwana.
Ka kwana kana jiran wannan igiyar, wallahi in ba a ɗaga maka ba, ka yadda ka tsallaka ta, wallahi za ka ga hukunci. Kowa ya sani, ga nan ƙasar Nijar, ƙasa ce take kusa da mu, wallahi haɗurrukan da ake yi a Najeriya wallahi ba a yin su a Nijar. Me sirrin? Suna bin dokan tuƙi. Me yasa ake ta mutuwa mu a nan ƙasar? Ba a bin dokan tuƙi. Dokoki da yawa ko a cikin gari ba a bi. Mutum ya zo ya overtaking bai sa trafficator ba, ba daidai ba ne. Wannan kuskure ne. Ina fatan mutane za su yi ƙoƙari su kiyaye. Ku sani cewa bin doka da aka shimfiɗa mana mu bi, ba sai an ja maka aya ko an ja maka hadisi ba. Maslaha ta zamantakewan al'umma da za a tsare rayukan mutane da mutuncinsu da darajarsu, dole ne mutum musulmi ya bi. Kuma idan bai bi ba, ya tsallake wannan doka ɗin, kar ya tsammani ya yi wani abun bajinta ne, har ma ya zo ya sabbaba mutuwar wani ko hallakar da wani. Wallahi sai Allah ya tambayi mutum. Da haka muna fata 'yan Najeriya su yi ƙoƙari su kiyaye dokoki na hanya don mu tsiratar da mutuncin rayukanmu da kuma ainihin arzikinmu da ababen hawa mu gabaki ɗaya. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambayar ta gaba suke cewa mugun gudu da obalodi da kuma rashin kulawa da lafiyar mota na daga cikin ɗabi'un da direbobi ke yi wanda ke jawo haɗari musamman a arewacin Najeriya. Wani kira malam zai yi ta fuskar tanadin da addinin Musulunci ya ga direbobi, fasinjoji da kuma masu dukiya, ma'ana vehicle owners, game da waɗannan ɗabi'u?
To, shi addinin Musulunci addini ne mai tsari. Addinin Musulunci addini ne da ya fi kowane addini sani ya kamata. Na farko dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana: wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa hasinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Sannan Allah ya ce: wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Manzo Allah ma ya faɗa a cikin hadisi, kar ku kashe kawukanku. Duk wanda ya kashe wani bi ghairi nafsin, ba tare da wancan ya kashe wani ba, fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Allah ya hana yaɗa barna a bayan ƙasa. Yanzu misalin guje-guje a hanya, kowa ya san mugun gudu dalili ne na haɗari, ko ka kashe kanka, ko ka kashe wasu, ko kai sababin mutuwar wasu. Musamman a Najeriya da muke da hanyoyi marasa kyau, mutum fa bai san hanya ba zai ƙure wa mota gudu, sai ya zo shan kwana ya tarar da ramuka, rijiyoyi. Ba mu da hanyoyi masu kyau a ƙasar nan. Ai kwata-kwata batun ma gudu da mota a ƙasar nan ai bata ma taso ba. Sannan kuma ka haɗa da tambayar da aka yi ta farko, ƙasar da ba a bin dokar tuƙi shine zaka zo kana uban gudu, kana cikin gudu wani zai maka overtaking ya shigo maka. Ba za ka iya irga adadin mutum nawa ne suka mutu mutuwar kasko, mota ta haɗu da mota. In ka san yadda ka san mala'iku suka rugurguje su haka zagan su, wallahi sun zama pieces saboda mugun gudu da overloadi. Wannan overloadi kam Allah ya sauwaƙe. Ka san akwai motar da kayan ne kawai zaka rinka gani ma ba za ma ka ga motar ba. Dama da hagun da sama da ƙasa an ɗora mata kaya. Wani wurin ma zaka je kai takarda ce zaka yanka kawai, in ka ba da 1,000 duk lodin da zaka in zaka iya taɓo sama ya halatta. Kuma abin tausayi shine wata hukuma ne daga cikin hukumomi da take kula da harkar motocin take ba da wannan dama. In dai ka yanki wannan takarda ta 1,000 a yini ɗaya, to idan za ka yi lodi ya taɓo sama, to ba wanda zai ma magana. Kawai ka ba gwamnati ita kuɗinta. Wannan wace irin al'umma ce? Ya yi wannan lodin ko ba komai ba a tausaya motan ba, ai a tausaya ransa shi. Ko ba komai a zai iya cutar da wasu a hanya. To wannan duka ɗabi'unmu ne, yin lodi da ya wuce hankali. Ko ka ga mota malam wani kan wani. Direba fa, Ka san yanzu direba a gefen ƙofa,
Na sha gani.
Direba a gefen ƙofa fa zai makale wani saboda bala'in neman kuɗi, saboda ba doka, saboda yana gadara in ya haɗu da road safety zai bashi ₦50, ko ya haɗu da soja ko ɗan sanda. Daman soja ɗan sanda ma ba lalle mai magana ba. Gefen fa direba fa, kuma a kujerar direba sai a sa mutum uku ba ko mutum biyu. Wallahi akwai motar da da idona na gani, na kasa gane ma waye direban. Haka ake a babura, a daidai sau haka ake yi, a motoci haka ake yi. Overload ɗin akwai na mutane, akwai na kaya. Mota ba ta da taya mai kyau, a loda mata kayan da ya fi ƙarfinta, kuma a zuba mata mutane. Su ko mutanen ba su damu ba, su je su kashe kansu. Kana gani ba taya mai kyau, a loda mata kaya, ka shiga ciki, wai kana cewa wai Allah ya kiyaye. Kai ma baka so Allah ya kiyaye bayi. Haka dabbobi, overload na dabbobi, wanda wallahi ina kira ga hukuma, ya kamata ta, ni ban san injiniya wace hukuma ce mai kula da hakkin dabbobi kam, ko mu ba mu da ita ne a Najeriya?
Gaskiya dai.
Kai, Najeriya ba a kula da hakkin dabba. Malam, ka san yanzu, ka san saniya, ka san bujimi, ana iya tukuikuye bujimi a ƙasar nan a ɗora shi akan golf. Golf ake cewa ko?
Eh.
Golf ko?
Go.
Irin wannan motar tasi, ko a saka guda biyu in yan maruka ne, ko uku ko huɗu. Bujimi za a ɗaure shi ya ɗauru tamau dan bala'i, a ɗora shi a saman. Kaga bature bai yi wannan saman motan dan a ɗora masa kaya ba. Wanda a ƙasashen da aka ci gaba, duk motar da ba a mata kariya ba, to ba a ɗora mata kaya, kuma shi ma sai an ɗauki permit. Amma banda Najeriya. Awaki ko Allah ya ji kansu, mutum ya cika motarsa, golf ɗinsa, ya cike ta da mutane a ciki, saman kuma gaba ɗaya a zuba awaki a ɗaɗɗaure. Kaji ko Allah ya ji kansu da rai. Kaza, kaza, ana iya sa kaza iska tana bugata, kaji bila adadin.
Kan mota suke.
A jikin boot, a saman boot, akwai wanda na gani a kan bonnet ɗin sai da ya loda, ga zafin bonnet ɗin saboda tsabar rashin tausayi. Kwanan nan na yi tafiya na gani mutum ne ya je a irin wannan golf ɗin fa, ya lodo awaki gaba ɗaya cika ta akan motar, kuma ga ruwa, ka san akuya ba ta son ruwan sama.
Eh.
Ana ruwan sama awakin nan suna me me me.
Ga sarki.
Akwai wanda na gani tsabar overload ɗin, saniyar igiya ya sa ya ɗaure cikinta, ya ɗaure ƙafafuwanta, a tsurar kangarwan ƙarfen motan ya ɗora ta a sama. Abokin tafiya yake cewa, "Malam, ka lura fa, ba ma bujimi ɗaya ba ne, bujimi wajen guda uku ne." Yana ta gudu yana faɗawa rami. Wannan duk halinmu ne na 'yan Najeriya, kuma dukka wannan ya saba shari'ar musulunci. Kar ku yi overloadi dan kar ku halakar da kanku. Allah ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawo kanku, inna Allah kana bikum rahima. Kuma kowa ya sani overloadi yana kashe mutane. Sannan kuma ku daina guje-guje, ku daina mummuna overtaking, ku daina tafiya da motocinku babu wuta. Mutum ya rinka tafiya da mota ba wuta, kaga mota, babban mota, fitilar ta ɗaya. Ku daina tafiya da motocinku ba danja, danja, danja. Kana zabga gudu da daddare, wallahi tallahi malam, sai dai kaga duhu a gaban, kana zuwa sai ga tirela ce, ko danja ɗaya babu. Ko ka je ka ga a kori kore ce babu danja, gaba ɗaya ya fafface danjojin ma gaba ɗaya. Ku daina yi, saboda zai sabbaba kisan kai da asarar rayuka da dukiyoyi. Ku daina aran hannu, kuna gudu kuna aran hannu, mutum kawai ya saki jikinsa yana zabga gudu akan hannun da ba nasa ba, ya kauce rami. Wani kuma ya shawo ya taho, shi mai hannun ka gigita shi, ka kauce kauce, kuma ku je ku yi haɗuwar kasko ku mutu. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Da haka muna kira ga 'yan Najeriya su ba da cikakken haɗin kai ga hukumomi da suke kulawa da Ainihin wato dokokin tuƙi da kuma ainihin kula da rayukan mutane da su kansu lafiyar motoci. Kaga mota ta zo an mata lodin fetur, jarkokin fetur ba. Kai malam, mutanen mu akwai ƙarancin tunani. A shaƙe mota da fetur kuma a zo a zuba mutane a ciki, kuma overload, a ɗaga boot, in ta daki rami jarkar ta fashe, mota ta kama da wuta. Ni fa a iya bincike na da na sani, daga cikin ƙasashen da ake asarar rayukan ɗan adam a hanya akwai Najeriya. Kusan Afirka mu ne a gaba. Inda za a ba ku statistic, lissafin ɗan adam ɗin da ake asara a Najeriya a hanya kawai, wallahi tallahi ba lalle watakila na asibiti ya fi su yawa ba, saboda tsabar rashin bin doka da oda akan tuƙin mu da kuma saɓawa ƙa'idoji wanda duk duniya ta yadda da wannan, amma ba ma kulawa. Da haka wajibi ne hukumomi, direbobin cikin gari, masu mashina, masu adaidaita sahu ɗin nan, keke napep, a duk inda suke, su ma a kafa musu doka su daina bin hanya da ba tasu ba, su daina tuƙi na ganganci. Ko mutum ya zo a kan mashin yana tuƙi a mashin ya sa earpiece, me suna wani abun da ake sa a kunne? Abun kunne, earpiece. Kuma yana tuƙa mashin yana tsakiyar hanya, ana ta hon baya ji, yana jin kiɗa kawai yana rawa. Wannan saɓawa doka ne. Ko ɗan adaidaita sahu ya je ya ciko ta da mata da ƙananan yara, wani kan wani fa, kuma ya zo tsakiyar hanya ga tirela kuma ta zo ba ta da cikakken birki, a taka shi, a kashe shi, a kashe sauran mutane. Wannan karatu ne ya kamata, lakca musamman ya kamata a yi akan bin doka da oda akan hanyoyinmu da tuƙinmu. Allah ba mu ikon gyarawa, Allah ya taimake mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa sun samu matsala, suna samun matsala da mai gidanta akan ɗansa wanda bata iske mahaifiyarsa ba. Duk abin da za ta yi wa ‘ya'yanta haka take masa. To amma shi kuma uban baya gani, sai ya dinga mata faɗa a gaban yaron, yana nuna yana cewa ai ba ita ce ta haife shi ba. Ta ce ta so ta ba wa yaron tarbiyya, ita take masa komai, amma duk abin da ta yi sai ya ce kuskure ne, ai wai ta tsani yaron mata yake cewa. Shine take neman shawara.
Shine yake kan kuskure kuma shine nuna bambanci a gida. Shawara ta, ki ci gaba da yin iya abin da zaki iya na kyautata wannan yaro, kuma ke karki nuna masa cewa ba ke ki haife shi ba, ki dan Allah ba dan uban ba. Amma ki yi ƙoƙari ki hana shi ya daina miki faɗa gaban yaro. Hakkinki ne shi kuma wannan, ki kira shi gefe ki ce, mai gida, in zaka mun faɗa, don Allah ka rinƙa mini a gefe. Kuma in ya zo yana miki faɗan, yaron yana nan, ki ce tashi ka tafi kai, ki sallami yaron, ko kuma ke ki bar wurin ki shiga ɗaki, ya biyo ki ɗaki ya miki faɗa. Ki haƙuri, zaman aure sai haƙuri, yana tattare da larurori. Ke kuma ki ɗauka larurar ki kenan da Allah ya jarrabe ki, ga yadda mai gidanki yake miki akan ɗan wata da kike kulawa da shi. In kin sa niyya mai kyau, Allah zai baki lada, kuma Allah zai biya miki buƙatar ki insha Allah ta'ala. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai dalilin rashin kulawan mijinta ta je ta aikata zina, amma yanzu ta yi nadama, tana ta istighfari da nafiloli don neman yafiyar Ubangiji, amma ta kasa faɗa wa mijin abin da ta aikata. Amma dai ta roƙi gafararsa, ta ce ya yafe mata, irin ta ce ya yafe mata, kuma ya ce ya yafe mata, saboda ta ce idan ta faɗa masa aurensu zai samu matsala. So shine take tambaya me matsayinta kuma.
Matsayinki kina mace musulma mai sabon Allah da kika istighfari, muna fatan Allah zai yafe miki. Kuma da abu na biyu, kar ki yadda ki gaya masa. Mata ku rinka tunani, mata ku rinka lissafi, ku rinka tambaya. Tunda kuna da malamai kuna bibiyan su, ku rinka tambaya, kar ku hukunci da kafa, kar ki kashe aurenki, kar ki gaya masa. Kin yi laifi, kin saba wa Allah, kin tuba, shikenan. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Kudin haza wassalam bakinki alaikum. Kin yi wa Allah laifi, kin tuba, kuma ma kin yi ƙoƙari ma kin ce yafe miki, kin ci amanar aure, shikenan ya yafe, ba sai kin yi tafasil ba.
Ba sai kin faffasa ba. Kar ki gaya masa, kar ki gaya masa. Kuma dan gaba duk matar da ta je ta yi wani abu na ta'adi na barna irin wannan da zai iya bayuwa ya kashe mata aure in mai gidan ya ji labari ko ya cire amincinsa gare ta. To tunda bai sani ba, Allah ya rufa miki asiri sai ki shiru. Yaya mutum Allah ya rufa mai asiri zai tona kansa asiri? Ba daidai ba ne, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ƙaninta ne ya ba ta kuɗi ta haɗa masa lefe zai ƙara aure. So wai sai ta ɗauka a cikin kuɗin sai ta sai wa uwar gidansa atamfa da kayan kwalliya saboda ta gabata da su kuma bai mata ba. Shine take tambaya tana da laifi?
Tana da laifi. Ya za ki ɗauki kuɗin wani ki tasarrufi da shi ba da izininsa ba? Kina da laifi, kin yi kuskure. Ki je ki biya wannan kuɗi ko ki masa bayani. Da ya soɗi kenan. Ba wanda ya sa ki. Wannan kin yawan uwar gidansa wani laifi ne tsakaninsa da shi da ita da Allah. Amma ya baki kuɗi ya aminta da ke, ki je ki ɗauki kuɗinsa ki je ki mai tasarrufi. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Kar ki sake taɓa kuɗin wani ba da izininsa ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Take cewa menene hukuncin wai saukar Qur'ani da ake yi a gida? Idan an gama sai a yanka akuya a yi sadaka da naman ko kuma a yi dai sadaka da wani abu bayan an yi sauka.
Shi irin wannan abubuwa da mutane suke yi bid'a ne, ba abu ne da shari'a ta zo shi ba, baya cikin aikin salafus salih magabata na ƙwarai. Me yasa ya zama bid'a? Wato ana yin sa da sunan addini ne, kuma shi addini ba a yin abu sai da dalili da shari'a ta ce a yi. Na'am, karatun Qur'ani abu ne mai kyau, sannan yin sadaka ma abu ne mai kyau. Amma ware masa lokaci na musamman ko a zo a gida a karanta a yi ta yanke-yanke, bokaye su sa a yi ta yanka, wannan baya daga cikin abin da salafus salih suka karantar da mu. Amma mutum ya halatta ya karatun Qur'ani a gidansa, ya sauka Qur'ani a gidansa a bisa iyayen da ya ga dama, ko shi kaɗai ko shi da 'ya'yansa, ya tawassuli da saukar Qur'anin nan ya yi. Ita sadaka mai zaman kanta ce, mutum zai iya yin sadaka Allah Ubangiji ya biya masa wata buƙatarsa. Amma wannan a yi sauka a yi yanke-yanke ɗin nan baya cikin abin da magabatanmu suka karantar da mu, baya cikin abin da aka samu cikin wato aikin sahabbai da tabi'ai, kuma a yi taka tsantsan da shi, a nemi abin da shari'a ta ce a yi sai a yi. Allah ya mana afuwa ya ba mu dacewa.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mai gidansu ba kowace shekara yake fitar da zakatul fitr ba, kuma ta ce da taliya ko makaroni yake yi. Shine take tambaya babu laifi, ta ce amma baya fashin layya.
To, shi dai zakatul fitri dole ne ga wanda yake da hali yake da iko. Malamai sun yi saɓani me ya kamata a yi abincin da mutane suke ci. Kyanta ya yi da hatsi ko shinkafa ko masara ko dawa. Amma idan ya yi da taliya ko makaroni, to sai fa ya ƙiyasta adadin wannan mudun. Idan zai yi taliya, to lalle ne sai ya yi ƙiyasin shin taliyan nan da ya yi ta kai mudun shinkafa, ta kai mudun masara. Haka idan ya yi da makaroni dole sai ya ƙiyasta. In ko ba haka ba, to ya saba wa ƙa'idar fidda ainihin wato ita sadaqatul fitri. Kamar yadda akwai hadisai ingantattu da suka yi magana akan kulawa da cire sadaqatul fitri, kuma a cire ma abincin ba ma a cire kuɗi ba, don wasu sun yi ƙoƙari su canja, kuma shari'a ta hana a canja ɗin. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ba ya halatta a yanka kaza a dafa ta da icen malmo wai ko sassaƙen ɓaure wai a ci a matsayin maganin mata, suna so su ji halaccin wannan abin a musulunci.
Bokanci ne kawai, ba wani maganin mata, bokaye ne suke ta baku kuna ta halaka. Kwanan nan na ji labarin akwai wani abu na wata mata kiran ta tambaya na wai ai wai kaza ce ta mallaka, kazar mallaka, wai haka sunanta, wai kazar mallaka ta mallakan miji, a dafa ta da kaza. Duk bokanci ne, ku daina yi, bai halatta ba, haramun ne. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta yana da hali sosai amma baya musu sutura sai shekara shekara ita da yaran. Ta ce yana mata kala ɗaya, su kuma yaran kala biyu, shi kuma yi wa kanshi kala biyar. Ta ce amma yana ajiye kuɗi. Ta ce wani abin ma baya ba da kuɗi kamar kayan cefane da takalmi hakan, an tambaye shi wai sai ya rikice.
Amma wai yana ajiye Haka ta ce.
Kamar yaya rikici?
Ya rikice ko ya fara faɗa ne ina ga.
Na'am.
So amma ta ce yana ajiye kuɗi ya ce idan wani amfanin ya tashi a ɗauka a ciki, wani lokacin a ciki takan ɗauka ta siyo sutura ko wani abu da ya shafi ta da yaranta. To shine so shine take tambaya hakan in ta yi babu laifi?
Abu na farko shine mai gidanki yana yin ɗinkin sallah, kin ce yana yin ɗaya shekara.
Kala ɗaya ke Musu a shekara duka duka.
To ai shikenan, tunda dai yayi, ai ya sauke nauyi daidai gwargwado. Kai ka san ƙarfinsa?
Ya yana
Ka san halinsa? Baka san halinsa ba, baka da wani abin da zaka iya faɗa. Illa kawai yayi ɗinkin sallah sau ɗaya, wataƙila iya ƙarfinsa kenan. Yayi wa yara sau biyu, yayi wa yara ƙwaya biyu. Shi kuma ya nuna son kwai, yayi wa nasa biyar. Ko ba ka ba ne?
Kansa, eh.
Yayi wa kansa biyar. Yanzu za mu ɗauka iya abin da ya niyya zai iya yi kenan, tunda shari'a bata ƙayyade iya adadin kaya nawa za ka yi wa matarka ko nawa za ka yi wa 'ya'yanka ba. Abu ne dai na kyautatawa, ko ba ka ba ne? To kenan yayi. To a nan gurin bai halatta ki ɗauki kuɗinsa ba ki je ki daɗa ɗinki, tunda ai yayi miki. In an tambaye zai ce ai yayi, ko kotu aka yi zai ce yayi, yayi sau ɗaya. Da haka mu kuma bamu san wadatansa ba, ba mu san rashinsa ba. Da haka bai halatta ba ki ɗauki kuɗinsa ki ɗinki, saboda ya miki ɗinki kuma ya yi wa 'ya'yanki ɗinki. Bai halatta ki ɗauki kuɗinsa ba. Amma abu na biyu, maganar kuɗin cefane da abincin da za a ci, matuƙar bai ba da kuɗin cefane ba kuma bai ba da kuɗin abinci ba kuma yana da hali, to ba za ku zauna da yunwa ba. Shi kuma nan ya halatta ki ɗauke ko ki ɗauki kuɗin cefanen iya daidai gwargwado da kuɗin abincin iya daidai gwargwado wanda zai isa ki amfani da shi. Wannan babu laifi, kamar yadda matar Abu Sufyan ta kawo ƙara Abu Sufyan gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce shi mutum ne rajulun shahi la yu'tini ma yakfini wa yakfi baniya, baya bani abin da zai ishe ni ishe 'ya'yana, zan iya ɗauka cikin dukiyarsa bil ma'ruf. Annabi ya bata dama za ta iya ɗauka. Don haka in har baya bada kuɗin cefane, baya bada kuɗin larurori na gida, to za a iya ɗauka ya amfani da kuɗinsa. In an sanar da shi an kyauta, amma ba a sanar da shi ba dai aikinsa ne aka rage masa. Amma wancan ɗinkin sallah da zuwa ki ƙara wa kanki suturu, wannan bai halatta ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne wai yake zargin ba ta son yaransa. Ta ce kuma ba ta taɓa cutar da su ba, tana tsawatar musu ne kawai. Shi ne suke ganin ta dame su, har ya kai idan iyayensu suka fita suka dawo za su tambaye su abin da ta ce. Ta ce duk abin da suka ce ta faɗa ana sai a yadda. Shi ne take so malam ya ba ta shawara.
Shawara anan, duk matar da take da miji mai, wato menene ake cewa, kankamo ne ko kankan da yara, ka san akwai wanda ba a taɓa musu 'ya'yansu.
Gaskiya.
In kin san mijinki yana da irin shegen son 'ya'ya ɗin nan da wuce ka'ida, to ki taka tsantsan da taɓa masa yaransa. Baya so zuba musu ido kurum. Daman zaman aure ne ya kawo ki ai. Tunda baya so a taɓa masa 'ya'ya, kar ki taɓa masa 'ya'ya. Ballantana su je su zage ki ko su ci mutuncinki. In suka yi wani abu ba daidai ba, zai magana ki ce a'a, ai baka so a taɓa 'ya'yanka kuma baka so a yi musu kaza, don haka zan sauke nauyi na shari'a. Wannan daman kyautatawa ce, tunda kuma zai iya kawo mana matsala tsakanin aure na da kai, ba zan sake kula 'ya'yanka ba. In kika yi haka baki laifi ba, dan auren ki ya zauna lafiya. Kada ki je ki taɓa masa 'ya'ya ya zo ya sallame ki kuma auren ya mutu. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin sallah ba safa ga 'ya mace wai?
Ya halatta in ta rufe jikin nata. Daman me yasa aka ce a sa safan? Ai dan ta rufe ne. To sai ta saka zani ya lulluɓe, shikenan, ba laifi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shekarar ta 22, ta ce kusan shekara 7 tana fama da sha'awa mai ƙarfi. Ta ce kuma ba za ta iya azumi ba saboda tana da ulcer. Kuma saurayin nata da take tare da shi, mahaifiyarta ta ce ba zai yi aure yanzu ba. Ta ce ta rasa yadda za ta yi, tana cikin damuwa sosai, tana tsoron faɗawa halaka. Tunani ya mata yawa, yanzu haka ta je asibiti ma an ce tana da hawan jini. Shine take son malam ya bata shawara da kuma addu'a, Allah ya ba ta mijin aure na gari domin ta samu ta aure.
To wannan hali da kika shiga, ke kika jefa kanki. Ke kika jefa kanki da jarabarki da makale matanki. Kin zo kina son wani, iyayensa sun hana shi ya aure, ko ya ce ba yanzu zai ba. To me za ki makale masa? Sai ki nemi wani. Adda hawan jini shi kaɗai ne autan maza? Ki rabu da shi. Wani ina son ka, iyayenka sun ce ba yanzu za ka yi aure ba, damuwa. Zan nemi wani. Kurin ki je ki nemi wani. Maganan ma hawan jini, maganan wai kin rasa yadda zaki, kin shiga uku, ke kika jawo wa kanki. Abu da yawa, ga sunan da yawa maza masha Allah. Ai karki yadda ki makale wa namiji, ina ba ku shawara mata, karki yadda ki makale wa wani namiji ki ce dole sai shi. In ya shirya zai aure, bismillah. Bai shirya ba, ya baki wuri ki nemi wani, ki bulokin layinsa, ki daina mu'amala da shi. Shine shawara ta da ke. Tunda ba yanzu zai ba, ke kuma kina da sha'awa ta wuce ta normal mutane. Babban abin da yake kanki yanzu shine ki ƙoƙari ki samu wanda za ku dan daidaita, ki je ki aure. Kar ki je ki halaka. Wallahu alam, muna miki addu'a Allah ya baki miji na ƙwarai da zai aure ki. Allah ya taimaka. Injiniya, sai a kula da lambar ta, ko cikin yan uwa wani ya je yana da buƙata, kaga sai a haɗa su.
Insha Allah.
A taimaka mata daga halin da take ciki. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ko yake cewa yana son a yi masa bayani akan haɗa salloli da ake idan mutum zai yi tafiya ko yana kan hanya. Saboda ya ji malamai suna cewa suna magana akan haɗarin yin sallah lokacin ta bai shiga ba. Wani lokacin ta ce za ka ga mutum ya yi baƙo, yakan yi kwanaki kamar 5 a gidan, sai ka ga yana haɗa sallah. So shine take.
Asali abu na farko dai shine duk mutumin da yake matafiyi, yana kan tafiya fi athna'is sairi, to yana dama ya haɗa sallah ko azahar da la'asar ko magariba da isha'i. Ba a haɗa magariba da la'asar kamar yadda ba a haɗa asuba da azahar. Wannan yan uwan junan ake haɗawa, azahar la'asar ko magariba isha'i. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, idan mutum yana cikin tafiya yana da dama ya ta haɗa sallah ko kwana nawa zai yana cikin tafiya. Abu na uku, maganganun suna da yawa ne amma zan taƙaice su. Akwai malaman da suke ganin in dai mutum sunansa matafiyi, in dai me?
Sunansa matafiyi.
Sunansa matafiyi. To in dai matafiyi ne yana dama ya yi ƙasaru, yana dama ya haɗa sallah. Kenan yanzu mutumin da ya tafi China ko ya tafi Dubai ko ya tafi America, zai sati 2, zai sati kaza, ai kaga matafiyi ne yana kan hanya. To wasu sun ba da dama yana iya haɗe sallarsa in zai yi azahar da la'asar ya haɗe. Ma'ana ya jawo la'asar lokacin azahar, ko ya kai azahar lokacin la'asar, ko ya jawo magariba ya tura ta ta je isha'i, ko ya jawo isha'i a yi ta a lokacin wannan. Ko da ko ba yana cikin tafiya ɗin ba.
Ba kan hanya yake ba.
Ba a kan hanya yake ba. To waɗanda suke kai tsaye to shine sai in kana kan hanya. Akwai waɗanda suka ce a'a, ba a haɗa sallah sai in ana kan, ma'ana ana cikin tafiya. An fahimci wannan? To ba mamaki waɗancan da ta ga suna haɗa sallah suna zaune a gida ɗin.
Sun isa garin da za su je.
Sun isa garin da za su je, to sun ɗauki wancan fatawan ne na halaccin tun da dai su matafiya ne kuma ba zama suka zo dindindin ba, za su iya haɗa azahar da la'asar. Shi suke hukunci da wannan fatawa. Wanda kuma ya ƙi, yanzu akwai tafiya da aka yi da wasu malamai, malamai ne duka, ni da idona na gani, da aka zo, an zo ana ƙoƙarin a haɗa sallah, an zauna a hotel, an zo za a haɗa sallah, wanda suke da ra'ayin sun goyi bayan fatawar haɗa sallah ko da ba a cikin tafiya ba ne, ba a halin tafiya ba, sai suka haɗa sallarsu. Wasu kuma da ba su yadda a haɗa sallah in ba a halin tafiya ba, da aka zo aka yi azahar sai suka tafi. La'asar ta zo sai suka yi.
Sun dai yi ƙasarin amma ba su haɗe ba, ba su yi jam'i ba.
Sun yi ƙasar amma ba su haɗe ba. In Allah ya sa da mun samu dama, za mu yi karatu akan wannan, mu kawo hujjojin waɗancan da mazhabobin da kuma dalilai. Ka tunatar da ni wani lokacin, ba yanzu ba, saboda kar ya cinye mana lokaci. Amma dai a dunkule duka akwai ra'ayuka ne na malamai da suka faɗa, wallahu ta'ala alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mahaifinta ya amince ta ci gaba da karatu, amma yayarsa ta kira ta ta ce mata bata amince ba, ba karatu ne a gabanta ba, ta samu miji ta yi aure. To shine ta ce ita kuma tana son ta ci gaba da karatu, komai lokaci ne. Shine take tambaya ya kamata ta je ta ƙara jin ra'ayin, ta ji ta bakin mahaifinta, ko kuma dai kawai.
Tunda babanki ya baki dama kuma ai ba wani zancen wani.
Yayarsa.
Babanta ya bata dama, amma yayar babansa ta hana.
Eh.
To tunda babanta yana raye bai mutu ba, ya ce ta je ta yi karatunta.
Ta yi ma mijin bai fito ba.
Ai, babu ma mijin ai. Ai alamu yana nuna ba mijin. Shi kuma na kaga tunani ne irin nata na dattijuwa mace, tana ganin in ta shiga bokon ba za ta yi auren ba. Sai ta zama da ki zo ki zauna a gida babu mijin, ai gwanda ki shiga makarantar ki, in Allah ya kawo mijin aji ai auren. Dan haka ki je ki tafi makarantar ki, ki karatun ki, ki kare mutuncin ki, in Allah ya kawo mijin ai auren. In bai kawo ba ma har sai da aka gama, kin ga shikenan kin gama karatun ki, sai kuma a jira miji ya zo. Amma a hana ki ki je ki karatun kuma mijin bai zo ba, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su huɗu ne a wajen mijinsu, biyu gidansu ɗaya, amma ta ce su raguwar biyun kowace gidanta daban. Ta ce sai ya dinga zuwa gidanta don neman biyan buƙatarsa. Ta ce kusan kullum sai ya zo. Ta ce ita kuma tana gajiya. In ta ce masa ya je wajen sauran matan sai ya ce ba zai je ba. Shine take tambaya idan ta hana shi ta yi laifi?
Ba ta yi laifi ba. Ba ta yi laifi ba. Don ya saba ka'ida ta rabon kwanan. Tunda ya zama kullum, kaga ya zama akwai zalunci a ciki. Yawwa, ba ta yi laifi ba, amma ta bi a hankali ta nuna masa shari'a ko ta kira wani malami a waya ya masa bayani cewa abin da yake ba daidai ba ne. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa menene hukuncin wanda ya sa matarsa ta yi amfani da hannunta wajen biya masa buƙata, ya ce saboda ta haihu ba zai yiwu su yi alaƙa da ita ba ko haila.
Ba laifi, ba laifi, tunda ba wani abu na haram ya aikata ba, kuma baya cikin inda aka haramta wa namiji ya kusanci mace. Wasanni ne kawai da sasannin jikin ɗan adam, kuma ɗan adam yana iya wasanni da sasannin jikin matarsa wurare daban-daban da zai samu biyan buƙata, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa sai ta dinga jin kamar tana da hasada idan abin alkhairi ya samu wani, sai ta ji gabanta ya faɗi a lokacin da labarin ya same ta. Ta ce daga nan kuma ba za ta ƙara jin wani abu ba. Shine take so ta ji wannan hasada ne da ita ko kuma menene?
Gaskiya akwai alamar hasada, sai ta dage da addu'a da karatun Alkur'ani da kuma yawan ta karanta Falaki da Nasi. Da za a ce duk lokacin da mutum wani alheri ya same shi gaban kai faɗi ka ji baka so. Akwai shaiɗan a cikin wannan abu, sai ki dage da addu'a Allah ya yi miki. Amma ƙin abin da kike da kika ji ba kya san haka ta faru alama ce na imani, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta mutumin kirki ne kuma yana ƙoƙari a kansu, amma sakamakon tuƙa babban mota da yake yana kwanaki bai zo gida ba. Ita kuma ta kasance mai, ta ce tana da ƙarfin sha'awa, idan ta masa magana sai ce ta yi haƙuri. Ta ce duka auren bai fi shekara ɗaya ba. Sai ta ce wai wani sai ya kawo mata ziyara har ya kwana a gidan. Wani wanda dai ba muharraminta ba, kamar wai ko aboki ne ko menene, wai har suka je suka
Abokin wa? Abokinta ko abokin mijin?
Abokinta.
Kai.
Shi ne wai suka yi ta wasanni dai, ta ce amma bai kusance ta ba. Shi ne ta ce abin ya dame ta bayan haka.
Kai, kai,
Shi ne take tambaya wai ya matsayin aurenta.
kai. Allah ya sauwaƙe. Aurenki yana nan, kin saba wa Allah, kin yi zunubi, sai ki je ki tuba, kuma kin ci amanar aure. Kin ci amanar mijin, kin zalunce shi. Abu na biyu shine yanzu ita bata san ba direban tirela ba ne ta aure shi. Kin fa san direba ne.
Daman duk matar direba ai sai ta yi haƙuri. Matar direba dole matar direba ta yi haƙuri. Ya zai sa kansa? Mota tana iya ɓace mai ya sati 2. Matar direba. Gosulo a hanyar Lagos yana iya sati guda yana gosulo. Matar direba. Ana iya zuwa ma a kama shi yayi wani haɗari, matar direba. Ai ta san cewa mijinta direba ne, ta je ta aure shi saboda shakiyanci irin na matan zamani. Wai ka ji wai wani ya kawo mata ziyara, wani wa? Wai abokinta. Daman abokinki, kina da wani aboki bayan mijinki da zai zo ya shigo miki gida? Daman ana haka? Wallahi baki kyauta ba, kuma baki da kirki, halinki bai da kyau. Kin saba wa Allah, kin ci amanar aure. Sai ki je ki ta haƙuri tunda kika je kika taro wannan match ɗin. Sai ki je ki ba wa kanki haƙuri, ki je ki nemi manyan mata su gaya miki ya zaki ki rage wa kanki sha'awa. Allah ya sauwaƙe. Kin zalunci wato mai gidanki kuma kin ci amanarsa. Kuma kar ki sake barin wani ya shigo miki gida ba da izinin mai gidanki ba. Kin saba hadisin Annabi. Manzo Allah ya ce kada wata ta bar wani ya shigo gidan mai gidanta in ba da izinin shi ba. Har ki je wai kwana fa suka yi, wai ziyara. Allah ya sauwaƙe.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa masallacinsu yana bakin hanya, idan mutane suna wucewa mutum yakan iya ganin su. Shin zai iya rufe idanunsa yayin da yake sallah a matsayinsa na limami saboda shagaltuwa?
Ban gane ba.
Masallacinsa a bakin hanya yake, kuma mutane suna yawan wucewa haka. To kuma shi ne liman. Shi ne yake tambaya zai iya rufe idonsa in yana limancin saboda kai ya shagaltu, hankali su ɗauke mai hankali?
Ya halatta. Mun yi wannan karatun a Zadul Mustaqni, karatunmu na fiqh. Malamai sun ce duk wanda ya ga abin da zai iya ɗaukan hankalinsa a sallah, ba a so a rufe ido a sallah, makaruhi ne rufe ido a sallah. Amma in ya ga abin da zai iya taɓa masa ladan sallarsa ko ya taɓa mai khushu'i, ya halatta ya rufe idon.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita budurwa ce, tana da saurayi, ya nuna yana son ta, idan ya nuna yana son ta, sai ta ji ya fita a ranta.
Na'am.
Sai ta kuma bata san menene, sai daga baya sai ta gano, kuma bata san menene yake sa ta wannan abin ba, sai daga baya take dawowa hayyacinta.
Tana da matsalar masul jinni ne a tattare da ita, shafan aljanu yawanci su suke jawo irin wannan ɗabi'ar. Ka ga mace duk wanda ya zo sai ta kore shi, ko duk wanda ya zo sai ta ƙi shi, ko idan mutum ya zo sai gabanta ya faɗi, ko in ya zo sai ta ji ba ta son sa. Duk wannan alama ne na cewa akwai shaidanu da aljanu a jikinta. Ta yi ƙoƙari ta nemi malamai na sunna da suka san addu'o'i na ruƙiyya a je a yi mata, da kuma magunguna da za ta je ta mu'amala da su, amma ba ta da lafiya. Na'am.
Ana karanta wannan tambayar?
Karanta ta me muji?
Wannan yake cewa wai ana magana akan rahama Allah subhanahu wata'ala, sai wani yake kawo magana game da hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda yake magana annabi yake cewa ana tara halittar ɗayan ku cikin mahaifiyarsa kwana 40, har dai aka zo kan inda za a umarci ɗan adam da kalmomi guda huɗu, a ƙarshe inda ake mutum zai yi aiki irin na 'yan wuta, sai ya kusa shiga sai littafi ya rigaya a gare shi, sai ya aiki irin na 'yan aljanna sai ya shige ta da maganar yana aiki irin na 'yan aljanna, sai ya kusa shiga sai littafi ya rigaya a gare shi, sai ya aiki irin na 'yan wuta. Sai yake cewa ai ba zai yiwu a cikin adalcin Allah ba, wai a cikin adalcin Allah wai ya nufi mutum da shiga wuta. Shine yake tambaya laifin mai mutum ya tun farko, sai ya ce wai hadisin yana cikin hadisan ƙarya, har yake inkarin waiwaye Bukhari, saboda an ce Bukhari ne ya rawaito hadisi.
To ai shikenan ma, tunda ya riga ya yi ya fahimci ya faɗi daga gidan da ya fito, kaga ya ɓata lokaci ne.
Gaskiya.
Hadisin ma an kawo shi ya ce ƙarya ne. To wanda ya ce ƙarya ne, Ta me za ka ce masa? Abu na biyu, an ce Buhari ya ruwaito shi, ya zagi Buharin ko ya ci mutuncin Buharin. To ni yanzu wani bayani zan yi masa? Ni na yarda da shi kuma na fahimci hadisin, kuma malamai tun kafin a haifi tsohuwar sama shi wannan mai ƙaryata hadisin da malaminsa da dukkan wata zuri'arsa tuntunin an yi bayani akan wannan hadisin. Wato su matsalar su waɗannan jahilan suna amfani da hankali ko tunani nasu tauyayye, kuma sun kasa fahimtar cewa ƙwaƙwalwarsu ba lallai ta iya gaya musu abu na daidai ba. Abin duniya ma kana iya calculation kai kuskure, ballantana hadisin annabi da akwai waɗanda suka gabace ka sun yi bayanin me ake nufi. Yanzu shi kaga ba fa tambaya yake yi me malamai suka faɗa akan wannan ba. A'a, haka kawai a matsayinsa na jahili ɗan daji ya ce hadisin ƙarya ne. To ya aka yi san adalcin Allah? Ta yaya san adalcin Allah? Ba malamai suka mai bayani ba? To malaman da suke bayanin adalcin Allah kuma sun yi bayani akan hadisin. Da na so ma ne bayani akan hadisin, ba zan yi, wanda yake dan marasa albarka ne, tunda ya karyata hadisin shikenan ya je in ya shiga wuta ni mai dame ni. Wallahi ban da asarar da ya zama dan wuta. Amma ina masa addu'a Allah ya shirye da shi. Duk wanda ya rubuto mana tambaya mana irin wannan gatsalin, to ba za mu amsa ba. Amma za mu maida masa amsar da ta dace. Ka rubuto mun tambaya ka ce hadisin ƙarya ne, kuma me kake so in ce ma? To yanzu na ce ba ƙarya ba ne, ya za yi? Idan yana neman ƙarin bayani ya zo ya same ni har gida.
Malamin ne yake cewa.
Na'am?
Wanda ya karanta hadisin ne.
Eh, okay, wanda yake karanta hadisin.
Tambayar ba.
Okay, to na gane, ya ƙaryata ko? To shawara ta dama kamar yadda malamai suke faɗa shine ku daina sauraron irin waɗannan mutane masu kawo mutane shubuha. Mutane ne zindiƙai marasa albarka. Kawai sun shiga rigar musulunci ne amma ba musulmi ba ne. Ku daina sauraron su. Shawara ta, ka daina saurara, ka daina saurara, ka daina saurara. Kuma wannan hadisin bai ci karo da rahamar Allah ba, bai ci karo da tausayin Ubangiji ba. Da wutar da aljannan da ɗan adam ɗin da kuwa duk na Allah ne. Duk abin da Allah ya yi da bawa ya yi daidai. Ko me Allah ya yi, Allah ya ga dama ya yi da bawa ya yi daidai. La yus'al amma yaf'al. Ba a tambayan Allah me yasa ya yi kaza. Kuma a Ƙur'ani ne aka faɗa. Wa hum yus'alun, ko ake tambaya. In Allah ya ga dama ya ƙone mutanen duniya gaba ɗaya, ba uban da zai tambaye shi. Sai me? Kayansa ne. To shi yasa ku daina sauraron waɗannan zindiƙan mutane marasa albarka masu ɗabi'u irin na 'yan wuta. Allah raba mu da su. In ka samu lokaci ka zo ka same ni in ƙara maka sharhi da bayani.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa magidanci ne, yana da motoci da yaran aiki sama da mutum 30, yana ƙoƙarin kyautata musu, kula da lafiyarsu da sauransu. To akwai mutane wanda ƙirƙiri suka nuna ba sa son shi, sai ya ce shirme suke yi. To yanzu an waye gari komai ya taɓa sai ya yi asara, da nashi da na mutane da mutanen da suka ci gajiyarsa, wasu ma dalilinsu suka samu jari, su suke zama su zage shi duk inda suka ji wani abin arziki sai sun dakushe. Kuma mutum ne ta ce mai yawan ibada, azumin Litinin da Alhamis da ƙiyamun laili da sauransu, shine ake cewa wai sihiri aka masa. Shine take cewa don Allah a taya shi da addu'a, kuma wace shawara za a bashi?
To Allah ya yi masa abin da ya jarabe shi na wannan asara, Allah kuma ya takaita, Allah ya sa ya gane kuskurensa. Na farko shawara ya koma ga Allah. Lokacin da mutum ya shiga cikin irin wannan al'amari ya fara duba me a tsakaninsa da Allah, ya koma ga Allah. Ba mamaki mutum ya taɓa Ubangiji, ya taɓa janibin Allah, Allah ya zo ya jarabe shi da irin wannan abubuwa. Abu na biyu, ana iya yi mai sihiri ko sammu. Wataƙila sihiri ne, wataƙila sammu ne, shi kuma sai ya je ya nemi maganin karya sihiri. Amma dai shawara ta ya koma ga Allah, a duba tsakaninsa da Ubangiji, duk da cewa yana da yawan ibada, wataƙila ya yi wa wani abun wa Ubangiji Allah ya fushi da shi. Abu na biyu kuma ya je ya nemi maganin karya sammu. Alamu ne sosai na cewa akwai sammu a jikinsa, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan Allah a yi bayani akan game da yadda ake rama salloli da suka kuɓuce wa mutum kamar na kwana 4 ko 5. To ni dai ban sanya aka yi ba.
Eh, zai iya yiwa ko sakaci ko wani abu dai ko wani dalili, ko mutum ya ɓata ko ya faɗa wani wuri ko ya je wani wuri haka, jahilci ya sa bai sallah ba. Ba wahala. Kowace rana sai mutum ya sallah guda biyu. Kamar yaya? Idan ya zo asuba, idan ya yi asuba ta lokacin, to sai ya tashi kuma ya ƙaro wata asuba a matsayin ta ramuwa. In ya yi azahar ta lokacin, sai ya ƙaro wata azahar ɗin ta ramuwa. Sai ya yi kwana 5 yana haka. Kaga in ya yi kwana 5 yana haka, ya biya sallolin da ake binsa. Shikenan. Yanzu ba sai mun bincika ya aka yi sallolin suka kubuce masa ba. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta baya kula da ibada ga shaye-shaye. Ta masa magana har ta gaji, har wajen iyayen shi ta kai shi. Sai dai su ce ta yi haƙuri. Ta ce ga shi ba garin iyayenta take ba, suna da nisa sosai. Kullum ƙara tsanar shi take, komai ya baya burge ta. Shine ta ce gaskiya ba za ta iya haihuwa da shi ba, ya halatta ta nemi saki?
Ya halatta na ba ta son sa. Ya halatta, za ta iya nema. Ai akwai uzuri. Hadisin da ya hana a nemi saki in babu uzuri ne, babu wani dalili. Tunda tana da uzuri za ta iya nema. Na'am.
Allah ya saka da alkhairan. Take cewa sun samu saɓani da mijinta, har ya kai ya faɗa mata maganganu masu zafin gaske. Ta ce duk da haka lokaci zuwa lokaci tana ba shi haƙuri, amma maganganun suna ranta sosai. Wani lokacin ma da ta gan shi sai ta fara tunawa. Tana son ta manta ko su ci ta manta komai su ci gaba da zama, to amma ta rasa yadda za ta yi. Don Allah malam ya ba ta shawara.
Wallahi haƙurin nan dai shi za ta yi ta yi. Tunda ya riga ya mata ɓarna kam, ya gaggaya mata maganganun da watakila ba za ta iya mantawa. Ka san akwai abin da ba za ka iya rabuwa da shi ba. Sai dai ka danne zuciyarka ka yi mu'amala. In wani ya yanka maka wani rashin kirkin, duk ayar da za a ja maka, hadisin da za a ja maka, maganar ka manta fa ba zai yiwu ba. To amma mai Ƙur'ani yake so ka yi? Ka yi haƙuri, kar ka yi tasarrufi da wannan fushi da kake shi. Da haka ba za mu iya cewa dole sai ta manta ba. To amma ko da ta tuno ɗin sai ta yi haƙuri. Shine kawai, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma su biyu ne a wajen mijinsu. Ta ce idan a wajen ta yake wani lokacin sai ta manta ma da ya dawo sannan ta gan shi.
Kamar ya?
Idan a wajen ta yake, su biyu ne, yana tafiya wajen ɗayar kenan. Sai ta manta ma ya dawo sai da sannan daga baya ta gan shi. Ta ce ita kuma idan a wajen ta yake wani lokacin baya zuwa, ko da ya zo ma ko zama baya yi sai ya tafi in a wajen ɗayar yake. Ita in ya zo wajen ta baya zama. Ita kuma in ranar girkinta ne in ya tafi wajen ɗayar sai ta manta ma ya dawo sannan ya dawo wajenta.
Ma'ana ita baya zama a gidanta. Sai tare.
In ranar girkinta ne yana tarewa a wajen ɗayar ya daɗe.
To na gane.
Ita kuma in ranar ta ne kwata-kwata in ya zo wajenta ko zama baya yi.
Waccar kuma Ana zalimi kenan.
Da ta yi magana bai sai ya ce wai baƙin kishi ne da ita.
A'a, shine dai mai baƙin hali. Shine dai mai baƙin hali, bai da kirki. In dai yanda kika faɗa haka ne, to mijinki yana zalunta ki. Ai ƙoƙari a haɗa da wani malamin addini. Ku gane wani abu guda. Duk lokacin da kuka gaya mijinku wani abu da yake ya saba shari'a, yayi kuskure ba daidai ba, sai ya ce wai kishi ne. Ku nemi izinin ya kira wani malamin addinin musulunci.
Shikenan. Ai bayani.
Ai bayani. Shikenan ya zama shine alƙali tsakani. Ba faɗa ba zagi kawai. Amma wannan zalunci ne, ba daidai ba ne. Ya shiga hakkinki, ya cutar da ke. Allah ya ganar da shi, Allah ya shiryar da shi. Na'am.
Wannan yake cewa wai laifi ne mutum ya dinga koyon karatun addini a wayarsa kamar Alƙur'ani, Ahlari da sauransu ba tare da ya je wajen malamai ba?
A'a, shi zuwa gurin malami ai wani abu ne wanda yake an gado shi kabirin ɗan kabirin, shine asali. Zuwa wajen malami akwai albarka, haka aka koya mana, haka aka ce ai. Lalle a je gurin malami. To amma wanda ya wayi gari ya tarar da kansa ba zai iya zuwa wajen malami ba. Yanzu wanda yake wata ƙasa, yana ƙasar Turai ko yana ƙasar da ma ba ma musuluncin gaba ɗaya.
Zai iya koya mana a wayarsa, ya bibiya, ya saurari wa'azi, ya saurari fassarar hadisi. Yanzu alhamdulillah an ci gaba ta wannan kafafen yaɗa labaran, mutum zai samu ilimi da yawa. To amma shi karatun Ƙur'ani ne ana samun kurakurai yayin da mutum zai koye shi a waya.
Ƙur'ani.
Eh, dole koya a waya sai ya nemi wani ya biya masa. To amma dai da ya zauna bai iya ba, gwanda ya je ya koya a wayan. Amma duk ranar da ya samu dama ya ɗauka bai iya ba, ya je wani ya bashi mushafahatan baka da baka. Da haka ba laifi ba ne mutum ya koyi karatun addini a waya ko a kwamfuta ya samu ƙaruwa, musamman in yana rayuwa a inda ba malaman. Idan kuma akwai malamai, zai iya kuma ba da lokaci da zai je wajen malaman. To da ya zauna da jahilcin, gwanda ya buɗe wayan ya ƙaru. Amma Ƙur'ani yana da shi wani yanayi na daban. Dole ne shi, wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qul rabbi zidni ilman. Ko annabi an ce yana karɓan Qur'ani ne daga bakin Jibril, to kai ma dole ne. Inna ma yu'khadhu al-qur'anu bit-talaqqi, ana ɗaukan alqur'ani ne da koya a gaban malami. Mutum bai zai je ya buɗe waya kawai ya ce ya zama mahaddacin Qur'ani ya koyi karatu ba, amma dai zai rinka saurara, ya ji karatukan malamai, yana bi yana kwatantawa. Amma duk da haka ka je gurin malami ya daɗa biya ma in ka samu dama. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta biyun ƙarshe yake cewa yana ɗaukar kuɗin shago na mai gidansa bai sani ba, amma daga baya ya tuba. Wai shine ke tambaya, shin Allah zai yafe masa? Saboda wai idan ya nemi yafiyar mai gidan nasa, wai zai daina ganinsa da mutunci.
To ko bai nema ba, ai gwanda dai Allah ya ganka da mutunci, ko ba haka ba ne, akan ka tafi kiyama dan kada mai gidanka ya ganka baka da mutunci ka tafi dakinsa. Amma ga hanya, sai ya kiyasta iya kuɗaɗensa da ya ɗiba, ya kiyasta. Wataƙila ba zai iya tunawa ba, ce ka ai ya ɗibi ya kai 500,000. To ya rinka ɗauka a hankali a hankali yana mayarwa cikin shagon.
Shikenan.
Shikenan, ba sai ya gaya mai ba. Yanzu a bar shi da cewa ya yi laifin da ya ɗauki kuɗin wani ya yi tasarrufi da shi, amma dai ya dawo da shi, ya ɗan rage, ya yi ƙoƙari. Idan kuwa bai zai iya gaya mai ba, to ya rubuta shi a matsayin wasiya. Ni wane wane, lokacin da nake zaune da wane a shagonsa, na ɗebi kuɗinsa, ina tsammanin sun kai kaza, amma ni ba zan iya masa bayani ba, amma dan Allah ina neman afuwar ka wane, ko da bayan ya mutu aje a gaya wane. In ba haka ba kuma ya biya shi kuɗin shi.
To Allah ya saka da Mai tambaya ta ƙarshe soja ne yake cewa ya aure satinsa 2 da amarya, amma ya koma wajen aiki.
Allahu alam. Na'am.
Ya ce to idan suna waya sai ya dinga jin kamar suna tare, wai sai wani ruwa yana zubowa daga gabansa. Ya ce wai yakan yi wanka har sau uku ko biyu. Ko yana sallah yana jin abin yana zubo masa, shine ke neman me ya kamata ya yi.
To Allah ya sauke. Yanzu shi dan Allah malam, me ya kai shi na zuwa ya aure a sati 2 kawai ya tafi? Ko da ke
Aiki ne, soja ne. Kiran shi
su sojoji ba a dan ba da hutu ne mutum in ya aure?
Ta yi ƙaramin soja ne, hutun nasu bai kai wata ɗaya ba.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Junior staff ne na.
To yayi aure dai yayi sunna, amma shi a wahale, matar a wahale. Abu na biyu, a bisa ga zato mafi rinjaye wannan mazi ne yake fitarwa. Ruwa ne da yake zubo maka in sha'awa ta kama ka. Saboda shi mani baya fita sai da babbar sha'awa sosai. Inda ya ta kama kana sallah kana jin sa, to ai wannan maziyi ne, alwala ce ta karye, hukuncinka alwalarka ta karye, sai ka jaddada alwala kuma ka taƙaice waya da matar taka. Ka bari sai ka zo gida kana kwance a ɗaki ba kowa sai ka yi. Ka je ku ta fama. Muna maka addu'a Allah ya baka mafita mana. Kuma gwamnatin Najeriya kenan da ya kamata a rinka duba lamarin sojojin nan, a taimake su. Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu dace. Daga ƙarshe muna kira ga hukuma, tun daga federal government da hukumomi na jihohi, don Allah gwamnati, don Allah ku duba yanayin da al'umma suke ciki, musamman a wannan yanayi da ake ciki na damuwa na damana. Malaria tana ta kashe mutane, zazzaɓi ya Yanzu duk yawanci in ka ƙirga gida 10, to sai ka samu wajen gida takwas suna zazzaɓi. Ana cikin bala'i. Zazzaɓi ya sauka a ƙasar nan sosai, zazzaɓin cizon sauro, zazzaɓin malaria. Muna kira ga gwamnatin tarayya ta yi wani abu akan sauƙaƙa wa mutanen nan. Kuma inda za a bibici asibitoci, mutanen da malaria take kashewa a irin kwanakin nan, wallahi ba za su lissafu ba. Kawai dai ba a faɗa ne. To daman ba da zamanar ba, malaria mutum nawa take kashewa? Figures ne da ba a faɗan su, amma su ma'aikatan sun sani malaria tana kai mutane lahira da yawa a ƙasar nan, wanda kuma za a iya magance malariyan nan, za a iya magance zazzaɓin cizon sauron nan. Ƙasashe da yawa wanda ba su kai mu ba babu sauro. Sauron nan za a iya kashe shi gaba ɗaya, a daina jin sauron nan, a ci gaba da wayar da kan mutane. Ita kuma gwamnati ta zuba kuɗi ta kashe wannan zazzaɓin cizon sauro. Sannan kuma lalle a nemi wani urgent abu da gwamnatocin jihohi za su yi da kuma gwamnatin tarayya. Amma fa ku je ku bincika zazzaɓi, ana zazzaɓi na bala'in zazzaɓi a wannan shekarar. An daɗe ba a yi shekarar da mutane suke zazzaɓi a wannan ba. Ka san in ka lura, duk wani kemis da zaka bi a cikin unguwa, wallahi layi ake yi.
Kuma ba sa jin magani cutar yanzu.
Cutar ba ta jin magani. To ai magani ne yawanci na inyamurai na ƙarya. Yawanci magunguna fake magunguna.
Tasha ba.
Ai ta sha baya aiki. Kuma shi talaka bai isa ya je ya sai magani mai tsada ba. Da haka muna kira ga gwamnati, ku tausaya wa talaka, ku tausaya yara jarirai da suke mutuwa. Yaro ya ta kuka, zazzaɓin cizon sauro ya kama shi, da na goye ya mutu, da mai tafiya 'yan makaranta su yi ta mutuwa, ciwo ya kwantar da mutum mai nisan kwanan ma ya galabaita. Gida fa, wallahi sai ka je gida ka tarar da mutum tara a kwance, mutum bakwai a kwance. Kuma zazzaɓin wani abu yake, in ya kama mai gida sai mata ta kama, ita ma sai kishiyarta ta kama, sai yara, layi layi yake bi. Saboda sauran ya yi yawa, cututtukan suna ta yaɗuwa. Ina kira ga hukumomi da gwamnatin tarayya da kuma ainihin gwamnati na jihohi, don Allah ku duba wannan hali, a yi wani abu koyaya. Da mun sani hatta irin ɗan feshin nan, za ga Ministry of Health ne take kome, za ga ana feshi mota unguwa unguwa, hayaƙi ɗin nan yana ragewa, amma yanzu ba a yi. Da za ka ga suna bi kwata kwata, an ɗora mutane abin nan inji a bayansu, duk kwata ana bi ana feffesawa, yanzu ba a yi. Tunda muna da gwamnati kuma muna da hukuma, ya kamata ta duba halin da mutane suke ciki. Ku sani cewa wallahi tallahi, wallahi duk mutumin da ya mutu a mulkin ka, wallahi tallahi idan baka taimaka masa a rayuwarsa ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Tun daga shugaban ƙasa har gwamna, ku sani rayukan al'umman ku yana hannunku. Kula da lafiyarsu, a taimaka musu, a taimaka mutane, a san yadda za a rage wannan bala'in zazzaɓin cizon sauron nan. Yanzu ka duba da net ɗin nan fa kyauta ya kamata a ba da shi, amma saboda corruption da lalacewar ƙasar nan, haka kurin wani mutumin banza, wani shugaba a cikin ma'aikata zai je a yi odar net ɗin gaba ɗaya. Gashi gwamnati ta ce a ba da shi kyauta, shi kuma sai zo yana sayarwa. Yanzu net ya fi ƙarfin talaka, 5,000, dubu kaza guda ɗaya. Abinda kuma gashi nan wasu fa gwamnatoci a wasu ƙasashe suke kawo su fa kyauta a raba mutane.
Magani.
Eh, fi sabilillah, amma a zo ana sayarwa, kana ma kallo, wanda ya kamata a ta kama masu sai da shi ma.
Free a kan titi, a kan danja yanzu suke
Wallahi tallahi, kuma kayan gwamnati ne, an riga an sani. Amma an takurawa mai mota ya yi kaza, an kama wannan, an kama wannan, an kama ga waɗanda ya kamata a kama wannan. To duka corruption, ƙasar ta lalace, abubuwa sun lalace, ba abin doka da oda. Wannan ni shine kira na, kuma na sani yawanci muna karatuka ana ta turo mana takardu halin da mutane suke ciki, kuma malamin addini da ke karantar da mutane wallahi ya fi ku sanin halin da talaka yake ciki. Tunda mu muna cikin su, muna zaune kuma muna gani dare da rana. Kai yanzu nake magana, ba mamaki a gidanka akwai mutane kaza a kwance. Kuma amma shaida, don Allah gobe ku je duk wani asibiti da kuka sani, a ba ku lissafin wanda zazzaɓin cizon sauro ya kawo shi, cizon sauro ya kawo shi. Kuma ku je ku duba kemis kemis da ƙananan asibitoci da clinic clinic. Allah ya gyara mana, Allah ya sa mu cika da imani.
Ka gama?
Masu sauraro, duka duka anan muka zo ƙarshen shirin. Kada ku manta za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku a group ɗin Malama Hafsat ko kuma kai tsaye ta shafin Facebook Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya ko TikTok Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya. Sannan za ku iya kallon wannan shiri kai tsaye idan an gama a channel ɗin Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya a YouTube. Sannan za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku a kan lamba +234 8098459565. Allah sai rufe mana da addu'a. Muna godiya ga wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye, akwai Salis Nasir Muhammad Taraba da Ibrahim Ahmad Ibrahim Muhammad da Adamu Adamu. Muna godiya. Malam zai rufe mana da addu'a. Akwai masu turo da addu'o'i da yawa da wanda suke kallon shirin mu kai tsaye, duka suna neman addu'o'i.
To muna addu'a da yan uwa da suke bibiyan mu, mun sani akwai masu haƙuri suna bin mu zaman awa 2 faɗa makamancin wannan, da wanda suke ƙasashen waje da wanda suke da wayoyinsu a hannu da masu bin mu a YouTube da sauransu. Allah ya musu albarka, Allah ya biya buƙata, kuma mai larura Allah ya yi masa, marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiyan Allah ka tsare musu lafiya. Allah ka ba mu lafiya, zaman lafiya a wannan ƙasa, ka yaye mana dukkan tashin hankali, ka yaye mana dukkan larurori. Allah ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha. Ubangiji Allah ka zaunar da mu lafiya, ka samu gama da duniya lafiya, ka ji kan iyayenmu, ka ji kan malamanmu, ka ji kan magabatanmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.